إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Lahadi 28 ga watan Zulhijja ba da hijiratin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Muna dab da shiga sabuwar shekara bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai kama 1448. Yau 28, gobe Litinin 29. To in an ga wata Talata, first al-Muharram, in kuma ya cika 30 cif cif, Laraba, ko an gani ko ba a gani ba, 1 ga wata. To tunda muna dab da shiga al-Muharram, shine na zaɓi kafin mu koma asalin karatunmu, ga littafi takaitacce da Muhammad bin Salih Munajjid ya yi, hafizahullah, 33 fa'ida fil Muharrami wa Ashura, fa'idoji 33 a watan Almuharram da kuma Ashura. Kenan an ce Ashura tasu'a ma yana nan. To al'amarin farko, malam da ya yi alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ce wannan fa'idoji ne da khulasa dangane da watan Almuharram da Ashura. Muna roƙon Allah ya amfanar da mu, sannan kuma duk wanda zai musharaka wajen yaɗawa, Allah mai girma kaka ya saka mai da alkhairi. To al'amarin farko, malam da ya kamata ya fara mana da addu'an ganin wata, amma sai fara da ok, watan Almuharram shine farkon watannin musulunci, kuma shine wata ya ce maka a Alhaji ta zo, Alhaji ta zo, ko hajiya ya zo. To irin larabcin ke ka ce Jumada al'awwal, irin hajiya ya zo ne ke. Ya yi daidai? A bai yi ba fa. To Jumadal ula sai mu ce me? Jumadal akhira, sai Rajab, Sha'ban, takwas kenan. Ramadan, Shawwal, Ramadan yana tare da Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. To al'amarin farko shine addu'an ganin wata. Yana daga cikin shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya ga wata ya ce Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni. Musamman mu 'yan arewa yanzu muka fi cancanta da wannan addu'a. Wayansu mutane ƙauyawa suna rikitar da mu gaba ɗaya. Ka duba da a Najeriya general ma bai kuɓuta ba. General ko kana da kaki ko baka da shi, za su ɓatar da kai ne ji. To kaga yanzu ya rage mana mu yi addu'a ke. Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni. Shikenan, an fito mana da jinjirin wata, muna aminci, shikenan. Duk wani ƙaramin ƙwaro mun fi ƙarfin shi wallahi. Amma baka da addu'a, to shikenan, ƙananan ƙwari sai su fi ƙarfin mu. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salama. Salama daga kidnappers ya Allah, salama daga bandits, salama daga 'yan fashi, salama daga duk abin kyama, salama daga cune. Kawai a zuwa ma cune, wallahi musa'an. A saci wayarka, a je a yi ta'addanci, kuma sai a kama, sai a zo kuma a kama ka. Kai aka ma sata fa. Simka sai shigar da kai bala'i, simka sai sa batar da kai a duniyan nan ba kaf kaf, sai a je na jin labarinka. To kaga salama, Allah ka kuɓutar da ni, wal islami wat tawfiq lima yuhibbu rabbuna wa yarda rabbuna wa rabbuka Allah. Okay, sai addu'a ta biyu, Abdullahi ibn Hisham Kamar yadda Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Aziz al-Baghawi, mana ce mai Abul Qasim al-Baghawi, wanda ya rasu hijira tana 317. Ok, da muka ƙirga shekara da rasuwan shi yanzu shekaru 1130. To yana da littafi Mu'jamus Sahaba. To ya rawaito a cikin tarjaman Abdullahi ibn Hisham, ɗaya daga cikin sahabbai, cewa kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yata'allamuna hadha ad-du'a kama yata'allamuna al-Qur'an. Suna koyon wannan addu'a kamar da suke koyon Qur'ani. Idza dakhala ash-shahr aw as-sana, idan wata ko shekara ta shiga, sai su ce me? Allahumma adkhilhu alaina, Allahumma adkhilhu alaina bil amni wal iman, the same day, was salamati wal islam wa jiwarin min ash-shaytan wa ridwanin min ar-rahman. Allahumma adkhilhu alaina bil amni wal iman. Ya Allah, ka shigo mana da jinjirin watan nan, ka shigo mana a can kuma ahillahu, ka fito mana, ka shigo mana da jinjirin watan mana halin aminci. Kaga ya kama ni dole nemi aminci ba. Ba bi mamaki ba za ka je Jingir kawai sai a batar da kai shikenan. An daina jin labarinka kenan. Sai a ce a kawo miliyan 50. Hasbunallahu wa ni'mal, miliyan 50 kuma na menene? Sai ku kashe ni kawai mana shikenan. Ka samu ƙarfin gwiwa. Miliyan 50 na me? Ka ta gaya musu hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallah, shikenan an gama. Shi ƙaramin ƙwaron zai ce yanzu ko ƙur'ani za ka sauke mun kama ka, ci gaba da hasbunallah. A sai kuma an je babban gurin babban ƙwaron ya ce kai ɗan iska, ba na ce yau ba operation ba, duk wanda kuka kama yau kuka sake su. Kaga hasbunallahu ta fi ƙarfin ƙaramin ɗan iska, har babban ma wallahi, har babban ma ce duk ku sake su, yau ba aiki, ba aiki. Ce okay. To kaga albarkacin me? Addu'a. Don addu'a muka ce ba za mu yi ba sai yaya? Shikenan Allah sai bar mu da su, kuma wahala za mu sha wallahi. Allahumma adkhilhu alaina bil amni wal imani was salamati wal Islami wa jiwarin min ash-shaytan. Ya Allah, ka kuɓutar da ni daga sharrin shaidan wa ridwanin min ar-rahman. Yanzu ana ce shekara ta kama, addu'an da ya kamata ke. To malam ya kama mana wasu fa'idoji, kaga muka hada da wannan, shi yana da fa'idoji 33. Yanzu mun ƙara da wannan addu'o'i sai ya zama nawa? 35. Fa'idoji 35 daga Almuharram da Ashura. To fa'idar shi ta farko, watan Almuharram shine watan farko a kalandan hijira, kuma shine watan ƙarshe a jerin watanni huɗu masu alfarma. Ana fara shi da wannan watan 11, watan 12, sai wani wata kuma sai Muharram, sai Rajab. Kaga wa akhirul ashhuril al-hurmi thalatha al-mutatabi'a. Wasu malamai ma sun tafi cewa a wannan watanni guda huɗu masu alfarma, Almuharram ya fi su. Almuharram ya fi Zulhijja, Almuharram ya fi Zulqa'ada, Almuharram ya fi Rajab. Da wannan To a watannin gaba ɗaya babu watan da ya fi al-Muharram girma a gurin Allah. Fa'ida ta huɗu, afdalul Muharram. To a Muharram ɗin goman farko suka fi falala. Goman farkon shi. Da wannan Abu Usman an-Nahdi ya ce kanu yu'azzimuna thalatha asharat. Akwai goma goma guda uku da magabata suke girmama su. Goman ƙarshe na Ramadana, goman farko na Zulhijja, da goman farko na Muharram. Kaga zuwa ranar 10 shine ranar Ashura ke. Fa'ida ta biyar, Allah ya hana zalunci a cikin wa'annan watanni. Allah ce fala tazlimu fihinna anfusakum. Da wannan zalunci a cikin watanni masu alfarma ya fi nesa nesa fiye da wani kai zalunci a wani guri. Kaga su wannan azzalimai, kidnappers da bandits, ba ruwansu da wai mutanen jahiliya ma sun fi su dama dama fa. Domin mutumin jahiliya yana ɗaga kafa a wa'annan watannin. A ko kun san mana Zulhijja ne ko? Har yanzu wata ne mai alfarma. To ya za ka yi kidnapping a wata mai alfarma kuma kana cewa sunanka irin sunan manzan Allah? Wani manzan Allah? Manzan Allah bari umminka, ba ruwan manzan Allah da kai. Wai sunanka irin sunan Abubakar Siddiq? La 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 la. To har watan da za a shiga, kaga tun daga Zulqa'da wata ne mai alfarma, Zulhijja, Al-Muharram, watanni uku za a yi season fire kenan. To amma wallahu musa'an. Fa'ida ta shida, mustahabbi ne a yawaita azumi a watan Allah al-Muharram. Saboda hadithin da Imam Muslim ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus siyami ba'da ramadana shahrullahi al-Muharram. Wannan yana nuna maka mu yawaita tatawu'i. To yanzu azumi nawa ya kamata? Maybe za ka yin azumin Annabi Dawud, tasumu yawman wa tuftiru yawma. Eh, to bismillah. Lura da cewa shine mafificin azumi, za ka iya fiye da na Annabi Dawud, ya zama kamar irin 20 ɗin nan. Duk da cewa bambancin ba wani mai yawa ba ne, biyar kawai ka ƙara biyar, ka yi yau gobe ka sha, kaga 15 ke. To in ka yi 20 a kan na Annabi Dawud, ka ƙara nawa? Biyar. To ya zan yi 20? Ce oke, a to in ɗauka sati kawai zan yi biyar. Yanzu watan ya kama daga ranar Laraba, to sai in ce zan yi Laraba, Alhamis, Juma'a. To maybe sai in huta Asabar, Lahadi, sai in kama Monday, Talata. Kaga kai nawa kenan? Biyar. Ba wasa fa, baka iya sani ba, Almuharram ɗinka na ƙarshe kenan wallahi. Daga shi kuma sai a lahira, sai a lahira. Kaga a lahira sai a bi ka ce maka a to tashi ka yi sahur ko tashi ka yi sahur. Eh, azumin Muharram taka ta ƙare kenan. To mi ƙoƙari mu ribaci lokacin da muke da shi. To za ka yin 20, za ka yin 15, 12, 10, 8. To ka sauka irin biyar ɗin nan. Biyar shine za ka yi ayyamul bidi da Tasu'a da Ashura. To ka sauka irin uku, biyu, biyu su ne masu Tasu'a da Ashura. Suna da yawa a Najeriya fa, suna da yawa. Mun fi ma gane wai azumin Tasu'a da Ashura, ba mu san akwai wasu azumin muka kuma daban akan wannan hadisin. Da Allah jama'a mu gane, afdalus siyami ba'da ramadana sai ce me? Shahrullahi Almuharram. Bai ce afdalus siyami ba'da ramadana Ashura. La la la, ba shine mafificin azumi ba. Afdalus siyami ba'da ramadana shahrullahi Almuharram. Kenan ana yawaita azumi a Muharram. Ma da ce wa hadha mahmulun ala tatawwu al-mutlaq. Abu na bakwai, ya ce istibabu siyami fil Muharram mahmulun ala al-ikthari min as-sawm. Yawa ka yawaita, ba wai ka azumin watan gaba ɗaya ba, a ka yawaita kaman 20, alhamdulillah. Fa'ida ta takwas, wasu malami suka ce a to ya aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi yawaita azumi ne a Sha'ban?
Amma ba a samu a riwayance yana yawaita azumi a Muharram ba. Yaya, ina matsalan take? Sai ce to la'alla Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san falalan Muharram din ba sai a ƙarshen rayuwar shi, kuma kafin a ce ya fara ajali ya mai, zai iya yiwuwa haka. Ko kuma wasu abubuwa suna iya bujuro mai da suke hana shi azumi a Muharram din. Allahu alam. Fa'ida ta tara, Ashura. Ashura ranar 10 ga watan Almuharram ke a gurin mafi yawancin malamai. Tasu'a ranar 9 ga wata ke. To Ashura suna ne na musulunci, suna ne na musulunci, ba wai na jahiliya ba. Abu na 11, mustahabbi ne ya yi azumin Ashura, domin an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da azumin 10 ga wata, sai ce yukaffiru sanatal madiya, Allah zai kankare maka kurakuran shekarar da ta gabata. To kaga daga nan Arafa, azumin Arafa ya fi azumin Ashura ƙarfi, domin azumin Arafa yukaffiru sanatal madiyata wal baqiya, Allah yana kankare maka kurakuran shekaru biyu ne. Ashura fa shekara ɗaya. A domin me? Ashura shiriyan Annabi Musa ne, Arafa kuma shiriyan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To don ina masu cewa a yalwata, a yalwata ɗin nan? To in yalwata wanne, a wanne ya kamata a yalwata jama'a? A wanda za a baka shekara 2 ne ko wanda za a baka shekara 1 ne? A taya ni dubawa. Shekara 2 ya fi ƙarfi fiye da in kuma yawa ne. Mu duba bayan Allah da yawa sun yi tisa Zulhijja, kwanaki taran Zulhijja, tun daga ranar 1 har zuwa ranar Arafa. Me yasa ba su ce a yalwata ba? Ko shi ba azumi ba ne? Akwai sittata ayyamin Shawwal, shi ma azumi 6 bayan Allah suke yi. Domin yasa ba ce a yalwata sai a azumin Ashura kawai? Tambaya. A ra'ayi irin na Ibnu Taymiyya ce akwai dasisa a gurin. Dasisa, an gane dasisa? Akwai abin da aka shigo da shi a gurin. Domin a ranar Allah ya karrama Al-Hussein da shahada, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ok, to za mu zo mu yi bayanai bayanai haka, falalan Al-Hussein, wa ya kashe Al-Hussein, ina falalan Ahlul Baiti, series insha Allah, series. Kafin dai a ce ma Ashuran za mu ta yi masallatai daban-daban. To yanzu a rana aka kashe Al-Hussein, akwai Rafiza 'yan Shi'a kenan, 'yan Iran da wasu 'yan Iraq, 'yan Lubnan, 'yan Siriya, har India. To za san sun ɗauki ranar zaman makoki. To akwai Nawasib, Nawasib su suna gaba da Ahlul Baiti ne. Su kuma sai su ce a Rafiza suna bakin ciki, wai me faru? Wai an kashe Al-Hussein. To sai su ce to ai su ranan farin ciki ne a gurinsu. Nawasib ranan farin ciki, Rafiza ranan bakin ciki, Ahlus Sunna kuma tsaka-tsaki. Domin ai ina alakan Ashura da kashe Al-Hussein? Babu, babu. Mana Ashura kisan Annabi Musa ne da Fir'auna. Fir'aun versus Musa ko Musa versus Fir'aun. Allah ya ɗirka mai ruwa ya kashe shi, shi kenan an gama. Annabi Musa ya ga yadda Allah ya yi bashi nasara, ce a wannan rana mu yi azumi mana. Godiya ne, godiya ne, victory ya samu. To don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a mu muka fi cancanta da Annabi Musa fiye da ku. Don wannan yayi azumin kuma ya umarni a yi. To kaga yustahabbu istihbaban shadidan, mustahabbi ne mai tsanani kai azumin Ashura. Abu na 12, in kai din Allah zai kankare maka laifuffukan da kai ƙanana ƙanana na shekaran da ta gabata. A siyamu Ashura yukaffiru kullu dhunubi sagha'ir, ƙanana ƙanana, amma ba zai iya kankare maka manya manyan ba. Amma fa in wajada ma yukaffiru min as-sagha'iri kaffarahu, in ya samu ƙananan pet sai ya lebur da su. In bai samu ƙananan ba fa, kuma bai samu manya-manyan ba fa, to shi kenan sai a rubuta ma lada, ɗaukaka ma daraja.
To in ya samu babban laifi fa, to insha Allah, insha Allah, babban sai a rage shi mana. Ce wannan a rage mai nauyi MB shi, maimakon ya kai MB 50, a rage shi ya koma, a matse shi mana ya koma 9. Alhamdulillah, ai kaga shi ma alheri ne. To karkare na. Fa'ida ta 13, oh, ya dace sosai mu lura da yaranmu da mata, har da wanda suke jin maganarmu. Ce da Allah jama'a, tashi da azumi, tashi da azumi, a tashi ayi sahur. Daga Rubayyi binti Mu'awwidh ibn Afra take cewa azumin Ashura kafin a fallanta azumi dole ne. To sun kasance suna azumin kuma su sa yaransu ƙanana ma sai sun yi azumi a ranar. Amma kaga ɗan Shi'a kuma sai dai a zaga gari kawai, sa baƙaƙen kaya. To kaga kamar irin ranar Ashura baran sa irin wannan ba fa. Baran sa ba. Kana ɗauka ni ma yana cikin jama'a. A zai ce ba wai sak baki ba ne, amma dai ɗan baki-bakin ma ba zan sa. Na? Ok, da fari? Ok, suna su baki ne kawai. To suna sa yaransu ƙanana su yi azumi. Yaro za a ba shi kayan wasa yana kuka sai ya kai fa, sai ya kai. Kaga kenan yana nuna maka lalle sun ɗauki azumin da ƙarfi-ƙarfi sosai. Na 14, ana so mustahabbi ne ka haɗa 9 da 10 saboda mu saba ma Yahudawa da Nasara. Abdullahi ibn Abbasin yake cewa lokacin da aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yahudu suna ɗaukar ranan Ashura ranan bukukuwa, suna girmama ranan. Ya ce fa idza kana al'amul muqbilu insha Allah sumna al-yawm at-tasi'a. A shekara ta gaba insha Allah. Kaga kyakkyawan niyya, alhamdulillah. Rasulullahi kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi duka niyya fara'a niyya yake da shi. Shekara ta gaba insha Allah za mu yi azumin 9 da 10. Ibn Abbas ya ce falam ya'ti al-amul muqbilu hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu. To kaga ya zama darasi gare ni. Shekaran bata gewo ba manzo Allah ya bar duniya. Domin ka duba yayi Muharram, Safar ya fara rashin lafiya. Ok, shi ma za mu zo mu yi maganan rashin lafiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To a cikin Rabiul Awwal kuma ya koma ga Allah. To kaga kira da babban murya musamman ga masu maulidi. Yanzu an zaga gari ranar maulidi, to kuma an dawo ya kamata sai a yi zaman makoki kuma kenan. Tunda an yi murnan haihuwan shi, to kuma sai a yi baƙin cikin rasuwan shi. Domin farin ciki a ranar, in faɗa da babban murya, farin ciki a ranar bai fi cancanta ba fiye da baƙin ciki. Domin an haife shi, ya rasu. Don ma kana da hankali me ya kamata ka yi a irin ranar? Me ya kamata ka yi? Babanka an haife shi a Disamba rana, ya rasu a ranar. Ai kaga sai a ɗauko kalangu sai a cashe, ai ko haka ne mana, sai a ɗauko kalangu a cashe. Kaga yana nan ma rasuwan shi ma ba shi ba ma ta shi kake ba ma, wani abu daban kake yi. Shi Rasulullahi da yake raye, da aka haife shi ranar Litinin, tsakani da Allah me yake yi? Azumi. Kaman gobe kaga in ni masoyin gaskiya ne, gobe azumi ya kamata. Kuma gobe Litinin final final kenan fa. Wai ba rashin lafiya ba, me zai hana ka azumi gobe? Ka yi kuma ka yi takaicin Litinin nawa ta wuce ka a wannan shekarar. Litinin nawa ta wuce ka ba ka yi azumi ba. Kaga hasara ne ke. Kaman akwai larura Allah zai ce ku bashi kaman yayi, kaman da malam zai zo ya gaya mana. To kaga babban darasi ne anan. In Allah ya kai ni shekara ta gaba zan yi azumin 9 da 10. Ibnu Abbas ya ce falam ya'ti al-amul muqbil hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta 15, to wanda bai samu yayi azumin Tasu'a ba fa, tunda asali manzon Allah bai taba azumin Tasu'a ba, amma da yayi buri yayi.
To Ahlus sunna suna cika wa manzon Allah mai kenan sallallahu alaihi wasallam burin shi. Yayi buri yayi, shi sa mu ma muke yi. Shi kenan, amma yayi ne bai yi ba, amma yayi buri yayi. To wanda bai samu yayi azumin 9 ba fa, shi kenan sai ka yi 10 da 11 ke. Dan dai a ce ka saba ma Yahudawa. Sannan fa'ida ta 16, la mani min al-ihtiyat li Ashura khashiyata naqs al-hilal. Mana babu laifi kai ihtiyati, ka ce za ka fara tun 8 ko 7. Yawwa, 7, 8, 9, 10, 11. Ok, wancan lissafin da na ɗauko ɗin nan, in ka ce za ka yi daga ranar Laraba, kaga Laraba 1, Alhamis, Juma'a, Asabar da Lahadi hutu ne. Nawa kenan? 4 da 5. Sai ka zo nawa? Litinin, Talata. Kaga ya zama 7. To yanzu sati ya gewayo, za ka ci gaba. Laraba, Alhamis, Juma'a. To kaga ka ɗauko shi wannan 8, 9, 10. To kaga diyan da Ashuran yake ka malƙayo shi kenan. Alhamdulillah. Ihtiyati kenan. Bana ana kwadaitar da mu akan mi azumi mai yawa a cikin watan Allah al-Muharram. Na 17, shi Ashuran martaba uku yake da shi. First class shine kai azumin 9 da 10 da 11. Second class ka yi 9 da 10. Third class ka yi azumin 10 kawai. Kaga da kuɗi ne, wanne za mu ɗauka? First class. A ce kowanne miliyan 10 10. Kaga miliyan 10 10, kaga miliyan 30 kenan. Don ka yi second class miliyan 20. In ka yi wancan kuma guda ɗaya miliyan 10. Hawan jini ba zai kama ka ba kuwa? In za a ce bambancinka da wancan da ya yi azumi uku da wannan da ya yi azumi ɗaya, wallahi sai hawan jini ya kama ka. Domin tunani zai ma yawa. Daga na har kuma a ce ma ka bar duniyan shi ke. Saboda kuɗi ne ɗan duniya, ɗan duniya. Duniya ba ta yi ba fa. Ka nema a gurin Allah. Walal akhiratu khairul laka ya Rasulullah min al ula. Lahira ta fi maka da wannan bai damu da duniya. Bal tuthiruna al hayata ad-dunya wal akhiratu ce khairun wa abqa. To malai ce kuma a yanzu ranar Ashuran yi shi kadai fa ba laifi, ba laifi, ja'izi ne, domin manzon Allah ma shi yayi sallallahu alaihi wasallam, babu laifi. To amma sai dai in ya faɗo ranar Juma'a, don ya faɗo ranar Juma'a mafifici ka haɗa shi da Alhamis, Alhamis Juma'a. Amma ka ce za ka yi Juma'an kawai, malamai suke cewa babu laifi, domin wannan ya faɗo ne ba wai ka yi niyyar me Juma'a ba, a yana da sababi, Juma'an tana da sababi. Yanzu kamar nafila ne ka shigo masallaci bayan sallar asuba, tahiyyar dukkan wani saɓani sai mu haɗa shi kala biyu, Alhamis Juma'a, ko kuma a ce ranar Asabar kawai. Ce ranar Asabar to haɗa mana, haɗa Alhamis, Juma'a, Asabar. An gane wannan combination ɗin? Yanzu Indomie, a dafa ma Indomie ne kawai a sa ma wannan magin nashi, ko kuma a haɗa maka da kayan haɗe-haɗe, su tumatir ne, su waye, su albasa, sai kuma a kawo ƙwai. E, wanne ne zai fi taste ne? Ok, rufe shi ma ke yi. To ma kaga wajen ibada ba ma ganewa rufewan, ba ma ganewa. A ce wallahi ni abin ya mun yawa, azumi ɗaya kawai zan yi. Amma ka ji shi Indomie sai an rufe shi da ƙwai. Ce to. In miya ce, ok, a haɗa maka miya biyu ne ko miya ɗaya ne? Misali yauƙi, a haɗa maka da wani misali agushi ne da yauƙi ne, Ko a baka guda ɗaya ne, sannan kuma a sa kifi ne, ko a sa ganda ne, ko nama, ko kuma kalami? Kai ma ka san jawabin ai. To ya ibada muke ɗaukan can ƙasa-ƙasa, a duniya kuma muke ɗaukan sama-sama? Me yake samu mu ne? Kama akwai matsala wurin fa, akwai matsala fa. A duniya sai mu ɗauki sama-sama, lahira kuma ce ai ka san abin sai a hankali. To matsala ta 19, wanda ake bin shi ramuwar Ramadana, babu laifi kai azumin Ashuranka da niyan tatawu'i, daga baya ka rama, babu laifi, domin shi ba wani condition na sai ka rama Ramadana. To amma da za ka fara ramuwar Ramadanan ka tun yanzu, ana bin ka biyu ko uku, ka rama tun farkon watan, kaga kana da dama ka yi azumin Tasu'a ko Ashura, ba abin ka komai na farilla. To amma ka kusanci Allah da farilla, Allah ya fi son haka fiye da nafila. Matsala ta 20, to man kana alaihi qada'u ayyamin min Ramadan, in ana bin ka Ramadan, fasama Ashura bi niyyati qada'i yawmin minha, sai ka ce a kai za ka yi ramuwa ne, sahha qada'uhu, ramuwanka yayi, kuma ana fata insha Allah, Allah karimi ne, ce a bashi ladan yayi azumin ranar Ashura. An ji wannan maganan? Karama kawai ramuwanka, ramuwan yayi, kuma wa yurja an yanala thawaba Ashura inda ba'd ahli al-ilm, sai zama ka samu lada biyu kenan, ladan ramuwa da raman ladan Ashura ke. Wannan shine fatawan Ibn Uthaymin rahimahullah. Amma abin da yafi an yaqdi ma alaihi min as-sawmi fi ghairi yawmi Ashura, tunda mu yan dabaru ne ko an iya dabaru, alhamdulillah. Ce mafifici karama raman Ramadana daban, sannan kuma sai ka zo ka yi niyan ta Ashura, niyan ta tsawu'i kawai, wannan shine yafi. Matsala ta 21, ya halatta kai azumin Tasu'a da ranan 11, ka ce za ka rama azumin Ramadana. Ranan 9 da ranan mai 11, sai kuma ka yi azumin mai Tasu'a da niyan tatawu'i, ba laifi. Fa yahsulu ajrul qada, ka samu ladan mai ramuwa, kuma ka samu ladan mai tatawu'i. An gane wannan? Yace Ashuran shine babban, to ya ce to zan yi shi, to amma tara fa ni zan rama ne, abin da ake bi na zan rama gaskiya. 11 ma fa zan rama ne. To ka saba ma Yahuda kuma ka yi tatawu'i, alhamdulillah. Na 22, to wanda ya yi tafiya fa, babu laifi in za ka iya Ashura ka yi, matukan azumin ba zai maka wahala ba. A wata shekara can mahajjata 'yan Najeriya sun dawo ranar Ashura daga Makka, don suka ce za su yi azumi, kuma ga tsananin zafi, 2018 kenan, ga tsananin zafi. Wani suka ce za su yi azumi, wani suka ce ba za mu yi ba. To kuma an fito da ku daga garin Makka zuwa airport, ina abinci? Babu. Ɗan tin da za ka siya a Jidda, ɗan kofi Nescafe, sai a ce maka riyal kaza, kuma ba kuɗi. To kaga sai aka yi duro da masu azumin da wanda ba su azumin duro, abinci sai kusan magariba aka same shi. Kaga ku? Kaga da ma kai azumin ma shi kenan, da ka fi samun lada. To shi mara lafiya a matafi ya halatta ya yi azumin Ashura matukan abin ba zai wahalar da shi ba. 23, ba a shar'anta wa macen da take al'ada ko tana jinin biki ko mara lafiya a cewa ya rama Ashura ba bayan ya wuce. A domin wannan rana ce takamaimiya, ta wuce, ta wuce ke. An ji wannan? Kawai za a duba, daman kai baka da lafiya, eh, to daman kana yi, tambaya, kana yi, ku bincika fayil ɗin shi. Cewa yana yi fa, wannan bawan Allah ne fa, duk Ashura sai ya ce ku ba shi kaman yayi, an gama.
Ita ma wannan matan tana yi? Eh, tana yi. Kuma yanzu me hana ta yi? Wallahi al'ada ne Allah bata ce oh ku bata kaman ta yi. Kaga ka saba da ibada kenan. Idza marida al-abdu aw safara, idan bawa ba shi da lafiya ko yi tafiya, to za a baka lada kaman kana nan kana ibadar. Fa'ida ta 24, oke, shine man mana'ahu al-uzur min siyami yawmi Ashura kal maridi wal ha'idi wal murdi, wanda uzuri ya hana shi yin Ashura, kaman mara lafiya, kaman wanda take al'ada, kaman wacce take shayarwa. Kuma wa kana min adatihi siyamuhu kulle am, duk shekara yana yi. To shikenan Allah zai baka lada abin da ka saba yi din. Shine wannan hadisin na karanta. Idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Allah mu dage da ibada. Akwai lokacin da ibadan fa ba za ka iya ba fa. Tsayi wannan fa ba za ka iya ba fa. Tsayuwa kawai sai ga jikin mutum yana ta bari, sai dai an kawo mai kujera ya zauna. To wani lokaci zaman ma mutum ba zai iya ba. Matsala ta 25 ce azumin Ashura an farlanta shi kafin a farlanta Ramadan. To sai aka share hukuncin sai zama mustahabbi. Mustahabbi. Yanzu kana buƙatar lada kai, baka buƙata bar shi, shikenan. Ba lalle ba dole. Je ka ci indomi. Ba lalle ba dole. Musamman su ma ce uban wa na kashe. Ce oke, sai ka kashe uban wane ne za ka yi azumin Ashura? Kaga maganan ma kawai in ka ji ta kasan ta jahili ne. Jahili murakkabi. Dama in ka kashe mutum azumi nawa aka ce a musulunci ne? 60. Shi kuma an ce azumin kwana ɗaya ya ce wa uban waye kashe. Ce to ka ci gaba, ka ci gaba. Sai ka mutu ka je gaban Allah tukunna. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan. Wa ya Allah mai da su duniya su yi aiki na gari. Irin ta tsawo innan da muke ta faɗa wai da ma ya kama mana. Ya Allah mai da ni ko sati ɗaya ne dan samu dan tattaba. Ce ina ba a haka yi. To sai ma da ce mana matsala ta 26. Yawmu Arafa, ok gashi ma yazo, afdalu min yawmi Ashura. Ba haɗi, ba haɗi. Arafa da Ashura ba haɗi. Domin azumin Arafa Allah yana kankare maka kurakuran shekaru 2. Domin shi shiriya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashura kuma shekara ɗaya, domin ita shiriya ce ta Annabi Musa alaihi salam. Ok, rana Arafa ranar da Allah ya fi ‘yanta bayi daga wuta, ai kaga babu haɗi da ranar Ashura. Ranar Ashura ranar da Allah ya hallakar da Fir'auna. Ce a kai. Ranar Ashura Allah ya hallakar da Fir'auna. Amma ranar Arafa Allah ya cika mana addini. Alhamdulillah. 27. Ok, yawmu Ashura yawmun azim min ayyamin lahi ta'ala. Kamar da Allah ya ce wa zakirhum bi ayyamillah. To shine ce a ranar Allah ya tseratar da Annabi Musa da mutanen shi, Allah ya dilmiyar da Fir'auna da mutanen shi gaba ɗaya. To wannan karamci da Allah ya ma Annabi Musa, ta dalilin haka Annabi Musa ya kama azumin ranar. To tun daga lokacin sai ya zama sunna kawai. Duk shekara an ta gewayo sai ya ce a yawo fa aka hallakar da daƙiƙin duniya. Fir'auna kenan. Ji mulkin da yayi, ji zaluncin da yayi. To dukkan tenuwan azzalimai duk yadda ta yi tsawo Allah zai zo ya datse ta. Tabbas tabbas, tun daga Fir'auna ka duba da yadda aka shirya, yadda Allah ya shirya ya hallakar da shi, shikenan cikin ruwan sanyi Allah ya hallakar da shi. To duk wani azzalimin duniya ma ya rura da yadda Allah ya hallakar da Fir'auna, shi ma tenuwan shi yana zuwa. Matsala ta 28, Ashura yana tunatar da mu birribatil amiq bainal muslimina ba'dhum al-ba'd. Yana maka mu musulmai tsintsiya muke tsintsiya madaurin ki ɗaya. Duk da cewa lokacin daban-daban, Zamanin daban-daban, garurukan daban-daban. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. A yanzu nasaran wa aka ba? Annabi Musa. Ko mu aka tseratar ne? A'a, shi aka tseratar. To amma me yasa muke azumin? A Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ni na fi cancanta da Annabi Musa fiye da ku. 29 yawmu Ashura yawmu shukur. Kaji ba ranan zaka gari ba fa. Yawmu shukur ranan godiya ne. Wa talabil faraji wan nasri min Allah. Neman yaye damuwoyi da nasara daga gurin Allah. Domin ka ji ka duba, ƙila fihi li Musa inna lamudrakun. Shikenan Fir'auna ya gama da mu. Ce qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Ce ina fir'aunan, fir'aunan me? Kaman kaga ni ne ce fir'aunan banza. Kama kaga shi ba kai ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Ba komai, ba komai, bai zai iya da mu ba. Kuwa haka kuwa ya ɗauki sandan shi ya buga. Kaga fir'auna daƙiƙi ne. Kai tsakani da Allah kaga an buga ruwa da sanda, kuma shi kuma an nuna mai tun da farko wannan sandan mu'jiza ce. Amma tun da daƙiƙanci wanda Allah baya nufin shi da alkhairi ya ka iya da shi? Wanda Allah ce zai hallakar da shi ya ka iya da shi? Babu. Inda daƙiƙi ne. Kaga inda yana da lissafi ce a kai ina ina mun shiga wannan ruwan ina. Amma Allah ce sai ya mutu, ya ka iya? Dole dole. Ya buga sanda fa a ruwan fa bom, hanyoyi 12. Fanfalaka fakana kullu firqin ka tawdil azim. Falalin dutse fa duka an yi blocking ruwan na nan baya tafiya, duka hanyoyi 12. Kagan afin ne sai ya ce jin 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 jin. Sun danna shi ma wawa sai ya danna shi ma. Wannan ba wawanci ba, Fir'auna wawa ne. Kai yanzu kaga haka zaka shiga? Kuma ya san gaskiyan Annabi Musa. Ce inna rasulakum allazi ursila ilaikum. Kaji ya tabbatar manzo ne. Tama da ya ga wannan mu'jizan kuma sai ya shiga. Ce to wallahu musta'an. To kaga yana tunatar da mu nasara da izinin Allah. Oke, wannan ƙananan ƙwarin da suke damun mu da izinin Allah, in mun dawo mun gyara Allah zai ba mu nasara a kansu. Kuma mu yi kyakkyawan shiri. Allah, mutanen kudun nan sun fi mu, sun fi mu. Tunda su suna cin nama akuya ne ko? Ko kuma kuna cin naman tinkiya. Ya ga ko? Kun gani ko? A unguwa sai kaga an haɗa kuɗaɗe sai a sayi ma kayan aiki. Ko kuma sai aikin sayan motoci shikenan. Motocin ma ku zo ku yi parking ɗinsu barkate. Mota 10, 20 ba mai gadi. Ya kamata mu yi tsari mai kyau. Ce duk wanda zai shigo ma to ya shigo. Duk wanda ke ɗan halal ne ya shigo. Ku bandits ku shigo, bismillah. Amma kaga yanzu an zo an yi harbi ɗaya kawai sai ya rikita gari. Bullet ɗaya kawai boom boom sai a fara guduwa, sai a fara hijira, sai a fara ƙaura. Ce haba, haba jama'a. Mutuwan nan guda ɗaya ce fa. In ta zo kuma babu yanda ka iya sai ka mutu. To lokaci ma guduwan ka gudu kuma ka guduwa mutuwa sai ka faɗa wurin mutuwan, shikenan an gama. Sai ga kuma wanda ya tsaya ɗin kuma ba abin da ya same shi. To farra min al-mauti wa fil mauti waqa, an gama. To yanzu Ashura yana tunatar da mu oke yaye damuwoyi. Jiyan da Fir'auna ya takura wa Bani Isra'ila a ruwan sanyi Allah ya gama da shi. To koma wace gwamnati ce, koma ta wace ce, a ruwan sanyi Allah zai gama mana da ita da izinin Allah. Su kuma wanda suke propaganda a kan irin wayannan abubuwan, yanzu talaka dai sun fara nuna musu yatsa. Tun da daɗewa talaka sun fara nuna musu yatsa. Kai hadda kutuman kaza-kazan UBA ɗin shi. Za ka ji ana kuntuma musu ashar. Babba babba vocabulary fa. Suna wani banki UBA ba. Ce in ka zo ka mana tallan kaza, in ka kuskura sai mun ci kaza kaza, ba zan ƙarasa ba. To, domin yaudara aka shirya.
Yaudara, yaudara. Kuma an talaka da ya gane yaudara ne. To yanzu kuma sai mu sake koma wannan. Kaga duk malamin da zai zo muku irin wannan, to ba zan ce dai, amma za a ce irin yaren samari, ku ci uban shi kawai. Shi ke. Eh mana, kawai ku ci uban shi. Ya za a ce mutane ana karkashe su, kuma ka zo ka sake tallan wannan, ka yi wannan dakon? Bai yi ba fa, bai yi ba. Akwai rashin gaskiya. In dai mutum an ba shi kuɗi kawai shi kenan. Kuma ba za ka ce ba a karɓi kuɗi ba fa, wallahi ƙarya ne. Duk wanda za ka je yana propaganda ga ɗan siyasa, billahi lazi ya samu kuɗi ne. Kowaye. Yanzu ko ni ne, yanzu ka zo ka bincike ni, ko ni ne, in ka ji na cewa wane wane, to akwai abin da ya faru. Akwai abin da ya faru. Maybe an karɓi account number, ya akwai wani saƙo dai da aka tura. Tabbas, tabbas. Wai 'yan siyasa ba san me suke ba ne? Suna sallama, ya danganta da matsayinka. Sallama sosai. To ni bai saba ganin kuɗi ba, aka turo mai daloli, shi kenan kaga kan ya su kurkuce. Sai ka ji maganganun da mutum yake fa, waɗansu maganganu ne daban. Ce a wannan Abu Ruqayyan nan shi ne ke yin wannan magana? To kawai kuɗi ne suka haukata shi. Kuɗi. To dan Allah su malamai su ji tsoron Allah. Ka duba dai wani yaudara, wai Muslim Muslim. To tsakaninka da Allah, Muslim Muslim, menene wai muka ci gajiyan shi na Muslim Muslim? In ana ta kirgawa kawai, wannan Kiristan Kiristan ma ya fi Muslim Muslim. Kiristan Kiristan. To shi ma Muslim ɗin na biyu, shi me ma ke taɓuka a gwamnati ne? Ni wallahi na daɗe ma ban ji ma labarin shi ba. Na daɗe ma ban ji ko a social media ma in ji labarin shi ma babu. Shi babban musulmin kuma ko Fatiha ma bai iya. Fatiha mai kyau wallahi bai iya. To ina sallah wanda bai iya Fatiha ba kuwa? Babu. Sallama ma mai kyau bai iya. To kuma sai a ce wai shi ne, wai shi ne. Kai ka ce ma demokaradiyyan ita ce ma asalin kitabu wa sunna. Ce to, to, Allahul musta'an. Matsala ta 30, malam ya ce mana matsaloli 33. Ta'zimu yawmi Ashura. Yanzu wannan matsalan da na 29. Yawmu Ashura, yawmu shukur. To kaga godiyar mu godiya ga Allah, alhamdulillah, ta hanyar azumi. Wa talabil faraji, neman yaye damuwoyi, wan nasri min Allah. Ok, kamar yadda Allah ya ba mu Annabi Musa nasara da talakawan shi, alhamdulillah, mu ma Allah zai ba mu nasara. Na 30, ta'zimu yawmi Ashura, kai kana ma'rufan inda ahli jahiliya. Mutanen jahiliya sun san mahimmancin Ashura, fakanu yu'azzimunahu, suna girmama ranan Ashura, wa yasumunahu, kuma suna azumi. To kaga challenge ga ɗan Shi'a, mutanen jahiliya suna azumin Ashura, kai kuma sai dai ka zaga gari kawai shi kenan. Rabanka Ashura zaga gari? Bai yi ba fa. Kama a ranar Maulidi ne a ce rabon mutum a gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine zaga gari kawai, ko a yi birgima don manzan Allah. Ce a yi birgima don manzan Allah, a tafa don manzan Allah, a cure don manzan Allah. A manzan Allah kuma? Yanzu rabonka a gurin manzan Allah kenan a cure, a cashe, a baje. Tsakani da Allah kaga wannan yayi kalama da manzan Allah? Wallahi ba na manzan Allah ba ne, sallallahu alaihi wasallam. To tun a jahiliya a ranar suke sa ma Ka'aba riga. Ka duba wannan rigar Ka'aba din, biliyan nawa take ci? Biliyan nawa? Ji, saƙan kawai. Yanzu akwai masana'anta kawai na me? Na wannan rigan kawai. Masana'anta. Aisha radiyallahu anha take cewa ranar Ashura mutanen jahiliya suna girmama wannan ranar. Suna girmama wannan ranar. 31, ta'zimu yawmi Ashura. To girmama ranar Ashura ya zama da azumi ne.
A ce ka tashi da azumi shukran lillah ala ni'matin naja, Allah ya tseratar da Annabi Musa, wa ihlakil adu, kuma ya hallakar da Fir'aun. Sannan kuma har yanzu yana tunatar da mu yadda Allah yake ma abokan gaban shi. 32. Ahdatha ba'd an-nas fi yawmi Ashura kathiran min al-bid'i. Mutane da dama sun farar da wasu bidiyoyi a ranar Ashura. Wa minhu ma yaf'aluhu ba'd ahli al-bid'i min ittikhadhihi ma'taman, wa su ɗauke shi ranan bakin ciki, ranan zaman makoki, saboda a ranan Allah ya karrama Al-Husain da shahada. To sai su ce a ranan bakin ciki ne, ranan koke-koke ne, ranan yage-yagen tufafi ne, ranan buge-buge ne na fuskoki da zubar da jini. Ce to wannan yayi kama da mutanen jahiliya ke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce laysa minna man latama al-khududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wal jahiliya. Amma mumini idan musiba ta same shi, a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake. A al-Husayn an kashe shi. To in muka duba ai kisan ba a kan shi aka fara kisa ba. Ok, in ma Allah yana son ka ma, to shikenan sai Allah ya sabbaba a kashe kake. Ba wai in mutu kawai ba, Allah sai ya sa a kashe ni. Ok, Umarul Faruk kashe shi aka yi, Uthman Zunnurain kashe shi aka yi, Ali kashe shi aka yi, ga sahabbai nan barkate duka kashe su aka yi, kai annabawan Allah ma kakkashe su aka yi. Yanzu Al-Husayn duk ya fi su ne? La la la. Annabi sai ce Al-Hasan wal Husayn sayyida shababi ahli janna wa abuhuma khairun minhuma, babansu ya fi su alkhairi. To me yasa za mu ɗauki ranan kisan Al-Husaini ya zama rana ce ta musamman? Su sahabbai gaba ɗaya ba wani abu ba ne sai Al-Husaini. Ce a kawai ka ce inna lillahi, amma abin da aka ma jikan manzan Allah gaskiya Allah ya isa kawai. Allah ya isa. Kuma su ne suka kashe shi, su ne. Domin a ƙasan su aka kashe Karbala. To a Karbala aka kashe, to su waye kenan? Su ne. To kaga Allah ya ɗora masu baƙin cikin duk abin da iya kakannin kakannin suka yi, shi yake bin su har yanzu. To shedan yana wasa da hankulan mutane da yawa wannan ranan, ya nisantar da su barin tafarkin muminai. Akwai wanda su mai da shi ranan koke-koke kamar shi'a kenan, wasu kuma su mai da shi ranan dafe-dafe da ranan to cika ciki, cewa a yalwata a yalwata, duk wanda ya yalwata Allah zai yalwata mai duk shekaran gaba ɗaya. To kaji mu ma tunda mu ma yi muna da namu dabarun ko? Kai kaji malam ya zo ya ce maka a yalwata, duk wanda ya yalwata Allah zai yalwata mai duk shekaran gaba ɗaya. Kai ka yalwata kwana ɗaya ne, kai kuma Allah zai yalwata maka kwanaki 300 da. Ai kaga game ne mai kyau, alhamdulillah. Za ka ga magidanta kowa yana buƙatan shi ma Allah ya yalwata mai ne. Sai ga ana ta yanka kaji, ana jan miya waye waye, kuma kaga kama an shuka dusa, ba abin da za ka gani. Ba abin da za ka gani. To dala gwanda ma ka yi tawassuli, gobe za su yi azumi, ce oke to dala zan ɗan siyo kaji, Allah mun addu'a Allah ya mun buɗi. Shikenan. A ɗan siyo madara kin yayi kauri. Gobe ma azumi ne ko? Gobe ma azumi ne, the same, the same, da ashuran da gobe the same. Ko ba azumi ba ne? Azumin Litinin da Alhamis so biyu ne ma a sati. Kaga a watan za mu samu guda takwas kenan. Kuma ba ka taɓa jin cewa so a yalwata a yalwata sai an zo Ashura ne za ka ji, musamman jima'an da za ta biyo. Za ka ji sun cika wai a yalwata waye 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 waye. Menene menene waye waye. Wanda suke cewa ba sa so a yalwata ɗin na wai irinmu irinmu ke, mu ne maƙiyan manzan Allah waye waye. Ce oke, haka ne ƙiyayen manzan Allah ko? To kaga su ma sun bi hanyar wa'ancan. Oke, Allah yana ta nuna mana su wallahi. To Allah ya samu dace fi duniya al-akhirah. Wannan shine abin da malai ya kawo matsaloli 33. Na sa muku link din a cikin lajina group, WhatsApp group na masallaci ke. In ka je kawai zaka danna shi ɓem.
Bim, shi kenan zai buɗe maka littafin. Malai ce nasallallahu ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda, walhamdulillahi rabbil alamin. Allah mai girma kaka sa mu dace fi duniyar akhirah. Marasa lafiyar mu Allah ya warkar da su, wanda suka rasu a cikin mu Allah ya gafarta musu. Okay.
Menene hukunci na miji da zai ce ma matar shi ki je gida sai na neme ki, yana ɗaukan saki ne ko ba saki ba?
Okay, wai mijin da zai ce matar shi ta je gida sai ya neme ta. A to maybe fitinanniya ce ai. Ta fitine shi. Shi wannan ta je gida, shi lafazin saki kala biyu ne. Akwai sarih, bayyananne, kawai ce anti taliqun ko tallaktuki. Kaga wannan kawai ba wani maganan kaulani kaulani. Akwai kinaya, shine kama ce ilhaqi bi ahliki, ki tafi gidanku. To shi wannan yana iya ɗaukan saki gwargwadon niyan shi dai, sai an tambaye shi me kake nufi ne. Akwai Ka'ab Malik, Ka'ab ibn Malik, wanda ba su je yaƙin Tabuka ba su ukun nan. To manzo Allah ce su rabu da iyalansu, iyalansu bar su. To shi da ya zo ce matar shi ilhaqi bi ahliki, ki tafi gidanku, kuma ba saki ba ne. Amma can lokacin Annabi Ibrahim da ya zo gurin ɗan shi Annabi Ismail bai same shi ba, da ya tambayi matan ya hali, ce ka ina ai kaza kaza kaza, complain complain. Ce to in ya dawo ki ce ana mai sallama ya canja murfin ƙofar ɗakin shi. To kuma kaman tunda annabin Allah ne, okay, akwai wanda ya zo ne ce wani dattijo ya zo yana maka sallama ka canja murfin ƙofar ɗakin ka. Ya ce ilhaqi bi ahliki, shi kuma saki ne. To kaga ki tafi gidanku, in sai a bincika me kake nufi ne. Sai dai mazan yanzu wallahi da yawa ko yayi sakin ne zai ce a shi kawai na nufin dai ta je sai su yi sulhu ne. A bai halatta ba fa. Kawai saki ne ka ce saki, kuma saki guda nawa da yawa ba kyau ka zo ka rintumo a rintuma kenan, duka saki uku. An za ka yi ka ce ka sake ta rabin saki, to kaga zai ce ba rabin saki, an cika da ya zama ɗaya. Yawa ba wani rabin saki ko kwata. In kana so ka kular da ita ce na sake ki kwatan saki, 1 over 4 na saki. A to ina sauran tirin yake? Ce to mun cika ya zama 3 over, ya zama cikakke dai ke. 1 over 4 plus 3 over 4 ya cika ke. Ka ce dai saki ɗaya, amma ka ce saki uku, to nan ka shiga saɓani fa. A kotunan Najeriya daga area court har zuwa Supreme Court, in an je za su ce saki uku uku ne, ba wani yaro ta da ya gurin. Eh, uku uku ne kawai. Idan ko an gyaro ta a gida suka ce sun ɗaukaka ƙara, shi alƙali ce wa ya ce ku gyara auren? Saki uku uku ne shi ke. A kan case ɗin wane versus wane, Lord wane ya ce kaza kaza, case ɗin wane da wane, su ƙur'anin su kenan. Wai Lord wane da wane ya ce wane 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 shi kenan, an yi ruling kaza shi kenan an gama. To wannan ya ce ta tafi gidansu yana iya ɗaukan saki, yana iya ɗaukan kuma niyyar shi, amma sai ya ji tsoron Allah ya faɗi niyyar tashi daidai da daidai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.